Abun mamaki na gani wanda abun nan ya daɗe yana ban mamaki. Muna cikin mota fa muna tafiya. Wai mu taho tun daga Zaria har mu zo nan Kano.
Eh.
Wai ashe direban mu ya mutu ba mu sani ba. Ya bani mamaki.
Tar uba. To wannan an yi ta lokacin da nake a caɓa.
Eh.
Shekara 10 da ta wuce, yau shekara 10 rabona da a caɓa. Akwai lokacin wata ta tare ni. Zan kai ta wallambe. Muna cikin tafiya da ita ina gudu kawai sai wata agwagwa ta zo ta gifta. Kawai agwagwa nan tana gifta kawai ina taka birki. Ina taka birki kawai sai ta yi lu. Abin nan ɗin ta ƙirjin ta da abin nan ɗin bayana ta zuba nonon bayana. Billahi lai tana wallahi yau shekara 10 har yanzu ina jin lauhin nonon.
Ai wani lokacin za ku ji na yi shuru, na yi na ƙi magana kamar na sha wuyi. To akwai wata rana ina yaro, babata ta kawo min ruwa mai sanyi, ina shan ruwa na sai makale min a haƙori.
Ruwan.
Kawai sai aka kai ni asibiti, ana kai ni asibiti da aka auna ni sai aka ce ai yawuna ya samu matsala.
Kai.
Zai riƙa ciwo daga lokaci zuwa lokaci. Shi yasa wani lokacin za ku ji na yi shuru na ƙi magana. To yawuna ne yake ciwo.
Amma za ka raina mana hankali mana. Kai ba a ce kowa kai dan raina hankali ba, a ina direba zai mutu mota tun daga Zaria ta zo Kano. Dan raina kai kafin uban kowa ma wallahi.
Ya zai mana ƙarya.
Dan raina hankali.
Kai ba
Kai kai da Allah gafara ka raina mana hankali mana. Kai da wata aka taka ma burki aka ma.
Eh, kirjinta ta turo bayana. Ai ba ƙarya ba ne, yanzu aka taɓa bayana ka ji lokaci.
Haba bayan da kasan bypass ka ce ka
Baya ka ce ka
Aikin banza. Dalla ku tayi ku mun ƙofar gidana.
Kai ma ka cika
Dalla tayi ku mun ƙofar gidana.
Hauka ake yi. Mun tafi mun ba guri shugaban makareta.
Dan raina hankali kawai. Haba dalla bara.